Haka Allah ya wannan tsarin. Saka tana motsin nan, tana fidda jinin nan, tana motsin nan, tana fidda jinin nan, tana cutar na fitowa, cutar na fitowa. Duk cutar da ke jikin dabban ne gaba ɗaya zai gaba fitowa ta hanyar jinin nan da kuka yanka ne. Allahu akbar, mun gode ma Allah. To wai shine a yau sai wasu su ƙara tarban wannan jini a je a dafa. A dafa a wani mai da shi hanta. Duk abin da Allah ya ce a daina sai an yi shi. Wajen wannan wani irin wannan mai tace wannan. A ɗibi wannan jinin a je a dafa, a gyara shi, a mai da shi hanta, a ba mutane su ci. To gara ma na abincin kajin, tunda ba su ka ci ba ko? Eh, kajin ne za ka canye gaba ko? Wani gara su na kajin a ba kajin can wurin. Allah dai ya sauke. Kama fil an'am. Wa lahmul khinzir, wa lahmul khinzir, sannan da laman alade shi ma an ambace shi khassan lama li annahu mu'zamul maqsud. An ce laham, to ma'ana kar ka ce kashi ba. Ngani?
Na'am.
Dan ce wa lahmul khinzir, da naman alade, sai wani ce to ai kaji naman alade aka ce ko? To kashin fa, ai ba ambaci kashi ba ko? Eh, saboda ai manufa babba naman ne, wa gairuhu taba'un ko?
Na'am.
Shi kashi yana bin me?
Yana bin nama.
Yana bin nama ne. An fahimci wannan?
Na'am.
In an haramta naman, ma'ana an haramta me?
Kashi.
Kashin. Shi alade babu mugun dabba da za ka ci a duniya. Duk wanda ka ga ya jimurcin alade sai ya luwaɗi. Ka ji shegen abu kenan. Wannan dabba shi sa Turawa Yahudu sun gane wannan, sai su je su yi wasu abubuwa daban-daban, sai su shafa mai alade. Kowa ya jimiri cin alade sai ya luwaɗi. Ka ji ko? Alade, ka diba ka gani, kashi in yayi aka kuda ma bai hawa. Kuda ko kuda bai hawan kashin shi. Da za ka kawo alade a yanke shi, ka ɗauko lemun tsami ka zuba mai, haka za ka tsutsotsi na fita jikin shi. Saboda duk abin da Allah ya haramta cuta ne. Kun gane Hausa ko?
Na'am.
Duk abin da Allah ya haramta muku menene shi?
Cuta.
Duk abin da Allah ya halatta muku menene shi? A'a, lafiya ne. Kun gane Hausa na ko?
Na'am.
Abin da Allah ya halatta muku lafiya ne. Abin da Allah ya haramta muku cuta ne. Kar ka ɓata lokacinka kawai. Da ka riƙe wannan sai ka gode ma Allah, ba za ka je wajen haram ba. An gane? Wala hamul khinzir wa ma uhilla bihi li ghairillah, da wanda aka zo wajen yanka shi, uhilla asali ihu suke yi, zubiha ala ismi ghairihi, aka yanka a sunan wani ba sunan Allah ba. Ihlal raf'u saut, shi ne daga sauti. Wa kanu yarfa'unahu inda zabil aliyati, in za su yanka wayannan dabbobin suka suna ihu don za su yanka ma allolin abin bautansu. To duk abin da aka yanka domin gunki, aka yanka domin wani aljani, aka yanka domin kaza, ba za ku ci ba. In boka ya ce a yanka, za a ci?
A'a.
Ba za a ci ba. In ɗan bori ya ce a yanka, za a ci?
A'a.
Ba za a ci ba, saboda na aljani ne. An gane? Amma idan wanda ba musulmi ba ya yanka, za ku ci ko ba za ku ci ba? Za ku ci. Al-yawma uhilla lakum ta'amul ladina
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم.
Kai ce ta'amul ladina utul kitab hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Abincin su halal, abincin ku halal. Aisha ta ce akan zo mana da abinci daga wani wuri ba mu san yadda aka yanka ba, sai ta ce in za ku ci ku ce mene ku bismillah, sai ku ci, kun yanka shi. In dai halal ne, kun gane?
Na'am.
Ya, amma na gwangwanin nan ku ringa hatara da shi. Mabiyancin namun nan na gwangwani bai da kyau. Wani alade ne, wani jaki ne, da komai haka ake tura su a cikin Inji da rai mala, da rai ake turawa a cikin inji nan zai mutsake komai, ya tsagaya can a watsa mai barkonu, ya watsa can a sa mai mai. To sai a shigo da shi kwalba gwangwani, sai a packaging ɗin shi da kyau, ya daɗi ko? Duk nama da ke garo ku wai bai ishe ka waje ka je ka ɗauko nama gwangwani ba ka san da ya fito ba. Allah sauƙi wa da. Ai to kun gane wani ko? Famani turra, amma wanda tsanani, ai alja'atuhu darura, tsanani ya kama shi ila akali shay'in, da cin wani abu mimma zukira, na daga abin da muka ambata din can a sama, ko mataccen dabban can, ko nama aladen can, ko kazan can, an gane? Fakalahu, sai ya ci, gaira bagin, amma sharaɗi lokacin da ya ci wannan ɗin, gaira bagin, ba wanda ya zama harijan anil musulmina, yanzu ɗan tawaye ne ba, ya bar ƙa'idan musulunci shi yasa zai ci wannan, ba wannan ne dalili ba. Wani ba wannan dalilin ba ne. Wala adin, ba don ya ƙetare haddodin shari'a ba ne ya ce zan ci wannan abun. Kun gane? Muta'iddu alal muslimin bi qat'i tariq, yanzu ya wuce, ya yanke hanya na musulmai, ya wuce iyaka, bi ma'ana fala isma alai, idan ba dan tawaye ba, ba dan ƙetare iyaka ba, yunwa ce za ta kashe shi, to wannan fala isma alaihi, babu laifi ya ci. Kun ja ko?
Na'am.
Domin ceton rai wajibi ne. An gane wannan? Domin Allah bai so ku kashe kanku. Wala taqtulu
ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
Don Allah sai kar ku kashe kawunanku, don Allah na tausayin ku. Kun gane? Eh, amma in dalili ya kama sai a ci wannan, sai a ɗan yi guziri, in an tafi hanya, in an samu yankakken daba mai daɗi, sai me? Sai a zub da wannan. Amma ya zama shine abincinka, ka mutu. Haram ya zama shine abincinka, haram ya zama shine abin shanka, haram ya zama shine abin tufafinka, shine iyalinka, ka kashe su gaba ɗai, ka kashe matanka, ka kashe 'ya'yanka, ka kashe kanka, karkab ɗin ku ka kashe gidan nan. Shi zaki ganin matan sahabbai, idan sahabi zai fita gida sai ce dakata, dakatawa ne, za ka je neman abinci ne, idan ka je baka samo ba ka dawo, kar ka zo mana da haram. Za mu iya haƙuri da yunwa, amma wallahi ba za mu iya haƙuri da wutar jahannama ba. Ba wannan kabun ai da sake yanzu ba ya ta ƙara zuga ka ba, in ta ganka da babbali da yawa hannu, ya kai ka samo shi, yawa yawa, sai ka da murna da komai za a tarbe ka nan ledan ledan, yawa mala akwai kaji yawa yayi sanda zuwa ka daɗe wuta dai, in dai wuta ce kun shiga gaba ba matsala. Ranar duk ka zo babu wani nauyin jakan sai alehu a cikin ledan, ya ce aje can, aje a can wurin bai da amfani. Allah sauke.
Amin.
Eh, kar ku yadda ku halaka da wani. Allah sa mu gane wannan.
Amin.
To zaka shi ya sanya malam ya ce, Allah ya ce inna Allah ghafurur rahim, wanda ya ci bisa wancan dalili Allah mai yawan gafara ne li auliyaihi, ga masoyansa, rahimu mai jin kai ne bi ahli ta'atihi, ga masu mai da'a, haisu wasa lahum fi zalika, don ya ba su dama ne in kaza babu ku yi kaza. Wa kharajal baghi wal adi, amma ya ce in ba dan yin tawaye ba, ba dan ƙetare iyaka ba, ya ce to duk wanda yi ba haka ba na yafe mishi. Wa yulhiqu bihi ma kullu asin, Haka nan wanda duk ya kama hanya, mai saɓon Allah ne, bi safari, a cikin tafiyan shi, kal'aqu wal abiqu, shi ma ba zai ci ba, sai dai yunwa ta kashe shi. Ya guje ma iyayensa. An gane?
Na'am.
Al'aq ya guje ma iyayensa, yunwa ta kama shi, babu abin da zai ci sai wannan mataccen, ba a yi ci ba. Bawa ya guje ma ubangidansa, yunwa za ta kashe shi, ga mataccen dabba, shi ba a yi ci ba wannan ba. Kaga shi saba ma Allah bai da kyau kuma.
Na'am.
An gane wannan? Eh, Allah sa mu gane wannan.
Amin.
Fala yahillu lahum aklu shay min zalika ma lam yatubu. Su irin wa'annan wanda ya guje ma iyayensa, ya saba ma iyayensa, ya kama hanya, yunwa ta addabe shi zai mutu, sai ga mataccen dabba, haramun ne ya ci shi, sai dai in ya tuba daga abin da ya ma iyayen shi din can. Iyaye ƙanana ne?
A'a.
Iyaye na girma ko ba su girma?
Suna da.
Ba gani. Shi yasa muka ce a darasin can da ya gabata, biyu ba a raba su, abubuwa biyu kulli yawm Allah haɗa su. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Haka ba za ka raba su ba. Nan bautan Allah da kyautata ma iyaye ba ka rabawa. In ka ce ni ba ruwana, ina bauta ma Allah, oho, ko duk ba abin da ya dame ni da su, ka yi banza, ka yi banza. Eh, da za ka tada nafila, Allahu akbar, sai ce wane, ka ce ni zan gama nafilan nan ne, to Allah bai san nafila. Me zai da shi? Kai haka, Allahu akbar, qiyamul layli kake yi, ta ce wane, kace sai na gama, Allah ce to ban su. Ban su. Ha, ta ganka ranar Alhamis sumu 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 sumu, wani ba ya baka da ƙarfi? Ce wallahi azumi nake. A da ka mun ɗaukar ruwa, wallahi ban iyawa saboda azumin nan ya bigin. To karya karya, ka ɗebo mu ruwa. Eh wallahi, to ya za in karya azumin da nake? To ba Allah bai son azumin.
Wahala.
Bai so. Bai so. Ha, menene musulunci kenan? Musulunci dokoki ne.
Na'am.
Allah sa mu gane su.
Amin.
Shi yasan ya ce wa alaihi Malikun, ra'ayin Imam Maliki ne wannan. Wa yajuzu aidan inda lil mutarr, ya halatta ga wanda yake cikin bukatu an ya kula maita wa yashba, ya koshi, wa ya tazawwad, ya ɗau guzuri, wa idza stagna anha tarahaha, in ya kai inda ya wadatu sai ya watsar, sai ci gaba da tafiya kuma. An gane?
Na'am.
Allah ya taimake mu.
Amin.
Sai mene kuma?
إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
To summa yahmilu siyaq fi ma ya'ti ala ulama isu. Ga akwai malamai ulama usu, Sheikh bin Fodiyo kan ce musu ulama usu. Ga su malamai ne amma 'yan iska. Ka gani ko? Eh, shine fahimtar za gane. Eh, me yasa allazina yaktumuna ahkamullahi shar'iyya, suna ɓoye hukunce-hukuncen Allah na shari'a, ligaradihim dunwi, saboda manufarsu ta duniya. Ya za su yi samu kuɗi, ya za su yi samu girma, ya za su samu jin daɗi, sai su ɓoye addini. To ulama usu, Dan Fodiyo da su ya yaƙi. Dan Fodiyo ashe da ya zo ƙasar nan ba kafirai cimmawa ba ko?
Na'am.
Kafirai cimmawa? La, wanda ya cimmawa malamai musul a nan ƙasar ya yi karatu Ɗan Fodiyo.
Ba wai ya yaƙi da kafirai ba ne, a'a, Ɗan Fodiyo a lokacin da ya zo a Gobir, a lokacin da Bawa Jangwarzo sai da ya tara malami mai wanda ya isa malami, wanda ya isa gawurtaccen malami sama da 500. Ka ko ce a ka ce ba ƙarami ba, sama da 500 wanda ya isa malami a duniya, Bawa Jangwarzo sai da ya tara su wurin nan. Shehu Ɗan Fodiyo na cikinsu. Ya zo Bawa Jangwarzo ɗebo kuɗi ya dinga ba kowane malami, ana amsa ana masha Allahu, in amsa ana masha Allahu, ya miƙa ma wacce, sai dai gama ba su karkaf. Amma da ya zo kan ɗan Shehu Ɗan Fodiyo ce ba na so, abu biyar nake so kawai za ka yi mini. Ni ba na son komai naka, amma abu biyar za ka yi mini. Ya ce faɗe su. Ya ce na ɗaya, a ƙyale mazaje su sa rawani in suna yawo. Ya ce mun yadda musu. Kaji ba kwangila fai ce yana bashi ba. A ƙyale mazaje su sa rawani, a bar mata su sa hijabi, wanda ya musulunta a bar shi a musuluncin shi, kada a ce ya koma. Sojojin firzina da kuka kama domin siyasa ku sako su, sannan ni kuma a bani dama in yi wa'azi.
Allahu akbar.
Kaji biyar. Shi za zan mujaddadi ai. In ga yana mutum mujaddadi, ka tamani dan wani ya zo yana ta surutu da ya ce mujaddadi ne shi. A'a, kaji mujaddadi. Komai bai ci a bashi ba. Duk abin nan da ya faɗi guda biyar, babu wanda ya zama fa'ida gare shi direct a kan matsayin shi shehu, illa ga addini ne. Yasa Bawa ya bashi kafin na fata ya zo ya buge har abin da zai kai ba. Ai shehu ba ya fara da Bawa Jangwarzo ba ne, har Bawa Jangwarzo ya rasu yana girmama shehu ne. A matsalan gobe za ka ga ashe sai shehu waɗannan malaman su ne dalilin faɗan shi. Ka koma nan 'yan Doto ga ta can a Tsafe. 'Yan Doto zamanin Muhammadu Bello ya kaya mata hari. Malamai ne ana maganan tun daga zamanin Imamu Malik, jikan wani Aliyu nan ya sauka wurin nan. Ga ta can da 'yan Doto. Imamu Suyuti sai da zo wurin nan, Imamu Magili sai da zo nan wurin. Malaman Shehu Ɗan Fodiyo kamar Malam Jibrilu a nan ya koyi ilimi a nan 'yan Doto, ba ma shehun ba. Amma wa'annan su suka zama block, suka hana wa'azi tafiya. Shi ne dalilin da ya sa Muhammadu Bello ya kawo musu hari. Ulama usu sun hana addini tafi. Lokacin da Muhammadu Bello yana musu magana suka ce ubanka ma bai isa ban ta kai, ubanka bai isa ba balantana kai, domin malaman ubanka almajiranmu ne, balantana kai din. To dalilin Muhammadu Bello ya kawo musu faɗa kenan. Ga ta nan 'yan Doto. To shi sanya ulama usu'u sun fi kowa haɗari kamar da muka faɗi a baya can da su. Innal ladzina yaktumuna ma anzalallahu min alkitabi, waɗannan da ke ɓoye abin da Allah ya saukar na daga cikin alqur'ani, alqur'ani min al-ahkami, wa yashtaruna bihi samanan qalila, suna amfani da shi sai dan tama dan kaɗan, yani min ad-dunya yakhuzunahu badalahu min sufrati, sai su ɗauke su miƙa addini su ɗauki wancan. Ya zai samu girma, ya zai samu daɗi, ya zai samu kaza, ya zai samu kaza. Yanzu wani ma ko don kujeran maka sai ƙarya. Ya zai ci kaza, ya zai sa kaza, ya zai shiga kaza, ya zai kaza, sai ya miƙa addini. To da haka shi sa addini dole sami cikas. Wannan shine cikas asali da aka yi ma addini.
Allah ka shirye da mu gabaki ɗayan mu. Fala yuzhirunahu khawfan fawtuhu alaihim, ba su so su bayyanar da addinin nan saboda wancan abin da suke hari kada ya kubuce musu. Ulaika ma ya'kuluna, irin wa'annan Allah ce babu abin da suke ci fi butunihim, a cikin cikunan su, illa nara, sai dai wuta, li'annaha ma'alahum. In sun shiga wannan wuta, wala yukallimuhumullahu yawmal qiyamati, Allah ba zai yi magana da su ba a ranar tashin kiyama, gadban alaihim, saboda wannan tsananin fishi a kansu. Wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba, yani yutahhiruhum min ad-danas zunubi, wannan abin da suka shiga, suka yi shiga cikin zunubai na ƙazamta, Allah ba zai yafe musu shi ba. Walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Allah ya tsare mu daga wannan irin mugun hali. Ashe addini dole ka tsaya ka yi shi daidai gwargwadon hali. An gane?
Na'am.
Eh, gwargwadon hali. Kar ka ɓoye addini domin lalata addini, domin girmama kanka. Umar bin Khaddabi ya ce addinin nan ya same mu ƙasƙantattu, ya girmama mu. Ko ba addini ya girmama su ba?
Na'am.
Yanzu yaya muke jin sunan Umar bin Khaddabi? Dan ya fi kowa kuɗi a zamaninsa? Dan ya fi kowa ƙarfi a zamaninsa? Dan ya fi kowa mulki a zamaninsa? La, saboda ya yi Islam ne mai kyau, har gobe muna sha sunan shi Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Abubakar Siddiq sai mu ce mene? Radiyallahu anhu. Ko Abu Hurairah sai mu ce mene? Radiyallahu anhu. Abu Jahal fa sai mu ce la'anatullahi alaihi. Takara kuka yi da shi ya kada kai da ka ce mai la'anatu? Me za ka ce ma wannan la'anatu? Kaga nan bai addini ba kenan.
Sosai.
Ba takara ba, neman mace kuka yi ba ya kasa ka. Ko kun neman mace ya kasa ka? Neman kuɗi ko ya buge ka? Neman mulki ko ya buge ka? Da amma saboda ya saba ma addini sai ya ce la'anatullahi alaihi. Ko nan dawowa kusa nan yanzu in ka ce Sardauna Gamji sai ka ce me? Dan ƙwarai, Allah shi kara mishi yadda. Ya fi kowa mulki ne saboda gaskiya da addini. Ashe addini na girmama ka ne gwargwadon yadda ka riƙe addini. An gane?
Na'am.
Har gobe yanzu mu ce Abubakar Gumi ma sai mu ce mishi me? Allah shi gafarta mishi, saboda ya yi samu daman ya duk ya fi kowa mallakan duniyan nan, amma ka gane shi babu. Ga shi nan Sheikh Lawan Abubakar nan sai mu ci Allah shi gafarta mishi. Addini kawai suka yi. Ashe in kai ma addini hidima sai Allah ya girmama sunanka. Shi ne Allah ke nufi wa rafa'ana laka zikirak ya Rasulullahi, saboda addinin nan ne a ko ina sai ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A daji, a ƙauye, a birni, a ko ina sai ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wane ne kake jin sunan shi haka in ba sunan annabi ba sallallahu alaihi wasallam? Kaga addini kenan. Allah shi taimake mu yi addini nan.
Amin.
Sai ya ce ulaika allazina ishtaraw.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار.
Ulaika allazina ishtaraw dalalata bil huda, ay akhadha badalaha fi dunya. Yanzu Allah ya kawo shiriya ya ba su ilimi kenan, ga ilimi sun gane addini da komai, sai su ɗauki shiriyan nan da ilimin nan da addinin nan su miƙa ta, su ɗauko wancan duniya ita ce ɓata. Ina za ta kai ka? Eh, wanda ya tara ma duniya yanzu karkab, sai ka ji ma ba duniyar ma yanzu kwanaki can na ji ake magana wannan ɗan tata ko? Eh, ɗan tata. Mu dai ƙasar na ce ɗan tata ai an kai ƙarshen kuɗi. Cewa yake shi duniya ma ta ishe shi. Eh? Ta ishe shi. Don yanzu ma bai san mutum 20 ba. Duk duniyar nan ko ya san kowa, amma yanzu bai san mutum 20 ba. Duk sun mutu. Ita ma duniyar ta ishe shi. Wani ma kauli ce ma kai kuɗin ma an ce kare riƙe kuɗi a hannun shi. To gami Iyakar ta kenan ba? Eh, iyakar ta kenan. Da ka shure ka waɗi ka mutu, sai ya ce motoci kaza, gidaje kaza, kuɗi kaza, duk ba nawa ba, ba naka bane. Amma me ke gare ka? Hisabi. Ibn Mas'ud ne aka zo aka ce mishi wane ya mutu, ya ce Allah ya gafarta mishi, ya ce ya bar dukiya kaza, ce ba su rabu ba. Ka gane wasu ko? Aka ce wane ya mutu, ya ce Allah shi gafarta mishi, ya bar dukiya kaza, ya ce ba su rabu ba.
Lissafi.
Eh, sai maka bayani. To aka yi mutumin Kaduna ne ko? Ba wasu ke da a gane ina suka rabu, akwai hisabi. Yi za ce ba su rabu ba. Haka na Ibn Abdullahi Mas'ud ya ce, Allah shi gafarta musu.
Amin.
Ya ce ula'ika allazina sharawu dalalata bil huda wal azaba bil maghfira. Allah ya kawo hanyar da za su samu lahira, su samu gafara, sai suka miƙa lahiran nan, sai suka ɗauki azaban nan. Kun gane ko? To Allah ce fa ma asbarahum ala nar. Wai me ya kai haƙurin wa'annan mutane a cikin wuta? Wai me ya kai haƙurin su? Ai ma ashaddu sabruhum. Wai yaya matuƙa haƙurin su zai kasance? Huwa ta'jibul lil mu'minin min irtikabihim mujibatiha. Wannan abun mamaki ne ga mumini ya yadan ma kansa, ya auka ma kansa irin waɗannan abubuwa min gairi mubalatin. Wa illa fa ayi sabru lahum. Bai damu ba. Amma aka ce fa ma asbarun, da mai nazanci haƙuri. Ai ba magana haƙuri. Allah tsare mu.
Amin.
Saboda haka ashe kun ga addini ƙoƙari kake ka gyara kafin Allah kau da kai. Allah shi mana mai kyau. Nan za mu tsaya a darasinmu na yau insha Allah ta'ala, sai a darasinmu na gobe. A ko yayi nan wurin koko? Sai aya guda ɗaya, kawo ayan nan guda ɗaya. Kara aya ɗin.
ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
Zalika ai alladhi dhukira min aklihim an-nar wa ma ba'dahu, na cin su wato na wuta da mun ci wuta ne da abin da zai biyo baya na musiba daban-daban. Bi anna yani bi sababi anna Allah nazzala al-kitaba, domin Allah ya saukar da wannan alqur'ani ne bil haqq, da gaskiya, yani bil ahkami sabita, hukunce hukuncensa tabbatacce ne. Faktalafu fihi, sai suka yi saɓani a cikin sa, haisu aminu bi ba'dihi, suka yi imani da ɓangaren sa, wa kafaru bi ba'dihi, suka kafirce ma wani ɓangaren sa. Wa innal ladina ikhtalafu fil kitabi, lalle waɗannan da na yi saɓani a cikin bin littafin nan na alqur'ani, bizalika faqala ba'dhum sahira, wani suka ce ai ya zama mai sihiri ne, wa ba'duhum sha'ira, wani suka ce ai mawaki ne, wa ba'duhum kahana, suka ce shi ai boka ne. Su za ka ga duk wanda ya saɓani abin shari'an addini lafi shikakin ba'id, suna cikin saɓani mai nisantarwa daga barin gaskiya. Allah raba mu da saɓani a cikin addini.
Amin.
Nan za mu tsaya insha Allah ta'ala. Yayi kuma kyau domin wannan babban darasi ne gobe laisa biyar.
Na'am.
Na'am. Eh?
Wala ana magana.
A'a, za mu zo kai. Za mu zo, za mu warware shi da kyau in Allah ya so. Eh, akwai maganganu, za mu warware shi sannu sannu ne. Ka gane? Yawwa. Malam cewa akan menene?
Duk wani abu.
Duk wani abu na alkhairi ana son mutum ya fara da bismillah. Na'am. Tambaya, in mutum yana son ya
Ya ta maimaita
ya ta maimaita sura ko a sallah ko kuma yana lazumtan Suna ne Suran ne kawai ko?
lazumta suran ne. Suran ne kawai. Eh.
Yin bismillah ɗaya ya yi kowace sura sai an mata bismillah? A duk surori ai suna da bismillah su ko?
Na'am.
Eh, sai ka karanta da bismillah su. Ai kowace sura tana da bismillah ta sura, sai dai sura guda ce, suratul Tauba ko?
Na'am.
Ita ma ana tamani suna haɗe da suratul Anfal.
Anfal.
Eh, shi wancan na sama, duk abin da babu bismillah fa huwal abtaru, haka annabi ya ce. Duk abin da yake zibale Ana son wani alheri a cikinsa, lam yubda bi bismillahi, ba a soma shi da bismillahi ba, fa huwal abtaru, wannan mai katsatsen albarka ne. An gane? Ashe bismillah albarka muke nema a cikin shi. Malam, game da jam'i na tarawi cikin azumi Ramadan, cewa wanda ya bi liman jam'i har zuwa tarawi kamar ya sallaci
daren gaba ɗaya.
Daren gaba ɗaya. Tambaya, mutum
ya ja iyalansa
ya ja iyalansa jam'i a gida, su suna ciki ko?
Wannan bonanza?
Suna cikin wannan bonanzan. To menene nan mata da zuwa Da zuwa masallaci bai zama masu Wajibi ba, su kuma in suka yi nasu tarawin, mace ita kadai tana da wannan bonanzan ko sai ta bi jam'i?
masallaci. wajibi ba. Ita ma.
To shi jam'in nan na tarawi, kaga da Annabi ya yi shi so biyu, bai ƙara ba. Kun gane?
Na'am.
Zamanin Abubakar Siddiqu karkab ba a ci gaba ba. Zamanin Umar bin Khaddabi yakan zo masallaci a ga mutum biyu can suna sallar su, mutum uku suna sallah, wancan suna sallah, haka haka. Sai Umar ya ce da zan haɗa su ƙarƙashin limami ɗaya ai da ya fi. Kun gane ko?
Na'am.
Sai ya jawo su, ya musu shawara, sai ya haɗa su ƙarƙashin limami ɗaya. Sai ya fita, sai ce ni'mal bid'a, madalla da bid'a, wannan bid'an nan lugatan ma'anarsa, an gane? Domin Annabi yayi ko?
Na'am.
Ni'mal bid'a, madalla da wannan bai sai ce wanda bai zo mata ba a yanzu ya fi wanda ya zo mata. Kun ji wata magana da yi? Wanda bai zo mata ba a yanzu ya fi wanda ya zo mata. To sai fuqaha'u su kuma namu sai suka zo suka ce eh, wanda idan bai zo masallacin ba masallacin zai wofinta. An gane? Kun gane wofinta? In bai zo masallacin ba masallacin zai wofinta, mutane su watse su ce abin bai yi ba. In shi bai zo ba, ba za su, in bai zo ba za a samu masallaci ya watse. To zuwan shi ya fi rashin zuwan shi. An gane wannan ko?
Na'am.
Zuwan shi ya fi rashin zuwan shi. Saboda haka ashe wannan sallan dama ana so ne a yi mana training wata guda, ba mu ce in an ce assalamu alaikum daga Ramadan an gama ba. Annabi Ramadan ko ba Ramadan ba, Ramadan ko ba Ramadan ba, ka ji wannan kalmar ko? Ramadan ma'ana a cikin watan Ramadan, a wajen watan Ramadan bai wuce raka'a 11 ko raka'a 13. An gane?
Na'am.
Amma lokacin da sahabbai suka zo sai suka ga raka'o'in nan 11 tsayuwan mutane ba su iyawa saboda rauni yau da gobe. Domin sallah an ce kana ya kunutu fi salati, alqunutu tulul qiyam fi salati, yana dogon tsayuwa a sallah. Sai aka ce to sallan nan doguwan nan tsayuwan nan mutanen yanzu ba za su iya ba. Sai aka ce to me za mu koma na biyu? Sai ce a inni bi kasrati sujudi, ka taimaka mini da yawan sujjada, bi ma'ana yawan raka'o'i. Sai suka raba raka'an nan zuwa raka'a 20. In an yi 10 sai a dawo a yi 10. Kaga an samu mai yawan raka'o'i kuma an samu karatun Qur'ani. Wallahu a'lamu. Ina fata an gane. Saboda haka sallan nan training ne dan kar mu gama Ramadan mu ƙyale, mu ci gaba ake nufi. An gane wannan ko? Shine hikimarsa. Ba wai ana cin kasuwa ba ne ta watsi. Dawowa za a yi goben ka koma gida za ka iya. Sadaka shi wani lokaci yana da kyau in ba dole ba da kai da matanka ku yi. An gane? Training a gida. Matan su yi training su ma a gida. Kar a saba ta hanyar da wani lokaci har fasadi ma yana fitowa cikin sa, Allah tsare. Mu mun samu wani lokaci nan da aka ringa samun matsaloli a magana fita tahajjud na mata. Wata yarinya sai ta fita tahajjud sai ta wuce ɗakin saurayi da sunan tahajjud. To kaga wannan ai musiba ce. To kaga wannan gara ma kar ai wannan sallah kwata kwata. An gane? Allah ya taimake mu. Eh, sannu sannu dai ko?
Sai mu gane sannu sannu an mu iya. Allah sa mu dace. Na'am.